Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Tabbas masu iya magana sun ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dala da goron dutse ba zai hango ba. Tabbas wato masana a yaushe sunansu masana, wanda kuma bai da ilimi ko fahimta, idan fa ba ya nema ya fita daga cikin duhun jahilcin nan ba, to tabbas zai ci gaba da zama a matsayin daƙiƙi. Wannan harsashe da Muhammad Lawan Gusau ya kawo ne a lokaci mai tsayi, wanda yanzu ya tabbata gaskiya, musamman akan masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood da jaruman da ke ciki, musamman mata. Muhammad Lawan Gusau ya yi wannan tsokaci ne yayin da wani al'amari ke ci gaba da wanzuwa a kafafen sada zumunta na social media, yayin da Nafisa ta yi wasu maganganu wanda ya jiɓanci wato almajirai. A lokacin da Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya bata martani, daga nan kuma ake ta faman cece kuce, shauran jarumai su ma suka fito suna tofa albarkacin bakin su, kamar irin su Rahama Sadau da su Maryam Booth da su Baban Chinedu. Hakan ya sa Muhammad Lawan Gusau ya buɗi baki shi ma ya tofa albarkacin bakinsa, duba da cewa ya yi alkawarin da saboda watan azumi ne ba zai ce ƙala ba, amma ya ga an zo gaɓar da sai ya ce ƙala, duba da almajirai aka taɓa, kuma shi ma ya yi wannan almajircin, kuma ƙofar gidansu makaranta ce ta almajirai, kuma zalika gidansu gidan malamai ne, don haka wajibi ne ya ce wani abu akan wannan batu. Amma dai babban makasudin maganarsa ba wannan ba ne. Magana da yake dai shine ya zama wajibi ya ce gare shi ya gode Allah Subhanahu wa ta'ala domin wannan al'amari da ya daɗe da harsashe kuma ya zo yana tabbata a zahiri. Wannan kaɗai ya isa ya ce ya gode wa Allah da ya bashi fikira da hangen nesa na hango abin da ka iya zuwa ya kuma koma, mai kyau ko mara kyau, duk cikin hikima da baiwa ta Ubangiji da yake wa bayinsa wanda ya zaɓa na musamman. Tabbas ya yi godiya ga Allah kuma ya ce ku taya shi ƙara yi wa Allah godiya a bisa abin da ya faɗi, wanda hakan zai zama wata izina wadda nan gaba in ya faɗi wani abu da yawa daga cikin mutane za su hankalta su san yana faɗin abin ne bil hikimati, kuma cikin ilimi da basira, ba wai shaɗi faɗi ba kamar yadda wasu suke ɗaukan maganganun nasa. Kar dai in cika ku da dogon sharhi ko kuma dogon zance, bari mu shiga gundarin jawabin nashi. Idan har ba za ku manta ba, a shekarar da ta gabata, wato shekarar 2021 da muka fita daga ciki, Muhammad Lawan Gusau ya ƙalubalanci mata da yawa har ma da maza daga masana'antar Kannywood, musamman akan wasu irin ɗabi'u da suke aikatawa wanda bai daidai da al'adar Malam Bahaushe ba da kuma addinin Islama, wanda shi kuma hakan ke sosa zuciyarsa. A matsayinsa na mai rajin kare haƙƙin bil'adama kuma ɗan gwagwarmayar kare haƙƙin marasa ƙarfi, wanda kuma yake amfani da muryarsa wajen tsawatarwa a wajen da ya kamata ya tsawatar domin ƙwatawa mai ‘yanci ‘yanci. Muhammad Lawan Gusau ya ce mu sanar da ku tabbas godiyarsa ga Allah Subhanahu wata'ala ba ta da iyaka kuma ba za ta misaltu ba. Duba da dai duk masu hankali da kuma fahimta ya kamata su koma ga bidiyoyin da ya yi maganganu a baya, musamman wanda aka ɗaura su a taskar al'umma da kuma shafin Facebook, za su fahimci wato kalaman da ya yi a baya na irin wannan hali da yake gudu na a ɗauko kwangila a zo a rusa arewacin Najeriya a kuma rusa mana addinin Musulunci. Domin dama ya fahimci cewa da yawa daga cikin Yahudawa waɗanda suke da ambition, wato suke da ƙudurin kawo tangarɗa ga al'adunmu da Mu da kuma yarukanmu da kuma addininmu gabaki ɗaya. Tabbas za su yi amfani da wawayen cikinmu wajen aikata irin wannan aiki don ba su abin duniya. To wannan abu ya sa ya yi wancan hangen nesa ya kuma watsa wancan harsashe domin mutane su hankalta. Amma dai hakan bai sa mutane sun shiga taitayinsu ba, har wasu ma suke ganin baikonsa da cewa ya cika takurawa wato jaruman Kannywood ɗin. Shi kuma ba komai yasa yake hakan ba, duba da sun zama madubi kuma sun zama fitila, wanda kamar su ne wakilan al'adar Hausa da kuma Bahaushe da kuma Musulunci a wasu lokutan ma daban-daban, wanda duniya su take kallo take fassara mu. Haka yasa dole sai mun yi ƙoƙari yadda za a tsaftace al'amuran nasu domin su ringa ba mu wakilci da ya kamata. Amma sai aka gaza fahimtar abin da muke so mu yi da kuma ƙudurin da muke so mu cimma a wancan lokaci, a cewar Muhammad Lawan Gusau. To a halin da ake ciki yanzu dai za mu iya cewa ta faru ta ƙare, wai an yi wa mai dami ɗaya sata, domin dai ajandar da ake gudu ta fara wanzuwa a bainar jama'a, domin an fara amfani da wasu ɗaiɗaikun jaruman wajen aiwatar da ita. Muhammad Lawan Gusau ya ce bai shi da matsala ta kusa ko ta nesa da Nafisa Abdullahi, sannan bai da wata alaƙa ta kusa ko ta nesa da Naziru Sarkin Waƙa, face sai a Maiduguri, wato a airport ɗin Maiduguri da suka taɓa haɗuwa, yayin da suka haɗu da shi Naziru Sarkin Waƙa, suka kuma gaisa da wato sakataren Izala na ƙasa da kuma shugaban Izalan na ƙasa Sheikh Bala Lau, wato da Kabir Gombe, wanda har suka gaisa kuma har ya ba mu hoto ya ce mu wallafa muku ku gani. A nan ne haɗuwarsu da Naziru Sarkin Waƙa na farko wanda suka gaisa, har dai suka mayi exchanging number, wanda daga bisani ba wani abu da ya taɓa shiga tsakaninsu balle a ce ko yana goyon bayansa. Ya ce Nafisa Abdullahi ko dama an riga an sani akwai maganganu da yawa wanda na sha ƙalubalantar ta akan abubuwa da yawa da take yi, wanda kuma burina na ce ta gyara, wanda kowa ya san Nafisa Abdullahi ba Bahaushiya ba ce, wato 'yar can jihar Jos ce, kuma bayan haka ƙabila ce ta Biron, amma duk da haka take ƙoƙarin wato ganin ta tozarta yaren Hausa ko kuma addinin Musulunci. Hakan ya saka mu kuma ba za mu zuba ido ta taɓa almajirci wato mu ƙyale ta ba, domin abu ne da muka taso muka gan shi ana yi tun tale-tale, kuma babu wani dalili da zai sa mu tsaya mu ga wanda zai taɓa mahimmanci da muhibba na wannan lamari mu zuba ido muna kallon sa. Daga ƙarshe Muhammad Lawan Gusau ɗin ya ƙara cewa a sanar da ku ko masu sauraro, ya ce fa a wannan gaɓar sun ƙara ɗauko bantansu kuma sun ɗora, za su ci gaba da dubawa, ba za su taɓa zuba ido wato a ɓata wannan al'amari, wato ana shigo da wata shubuha cikin yanayin al'ada ta Malam Bahaushe ko kuma addini ba. Don haka ya ce ko da zai kasance Jonathan Lee Richards, wato idan aka ce Jonathan Lee Richards, wato wani mutum ne wanda ya fi kowa kai ƙara a duniya, wanda alƙalima sun nuna ya kai ƙararraki ko kuma ya shigar da ƙarar mutane sau 3,000 wato gabaki ɗaya, kuma ɗan ƙasar Amurka ne, wanda duk mai son bayani a kansa yana iya zuwa ya searching sunansa Jonathan Lee Richards, zai ji bayani cikakke akan yadda ya ringa gurfanar da gwamnati, har shugaban ƙasa ya gurfanar a gaban kuliya, da kuma gidajen jaridu da mutane individual, duk dai ya kai su ga kotu akan wani ɗan ƙaramin saɓani. To ya ce fa ko da zai zama wato wannan mutumin na Najeriya, sai dai a kira shi da haka, domin shi ma ya ce sama da shekara 30 yana tafka shari'a nashi na karan kansa da na kuma al'umma daban-daban wajen ƙwatar musu haƙƙinsu, kuma bai taɓa faɗuwa a shari'a ba, duk da kasancewar akwai shari'o'in da suna pending har yanzu ba a yanke hukunci ba. Don haka ba zai zuba ido yana kallon wasu al'amura ba. Ƙarshe muna masa fatan alkhairi da sabon makaranta ta Islamiyya da masallaci da yake ginawa a jihar Zamfara.